Baya jin larabci ko baya magana da larabci, aka ji yana karanta alqur'ani, yadda alqur'ani yake da fasaha, yadda alqur'ani yake balarabi bi lisanin arabiyyin mubin, yadda alqur'ani yake da balaga, yadda aka kalubalance su su zo da kamar shi suka gaza, a ce wannan qur'ani ga wani wanda ya zo da shi amma ba jin larabci, wannan kadai ya isa mu'jiza. Mu'jiza ta babin abin da ya zo da shi shine ya zo da abin da ba kowa zai iya zuwa da irin shi ba wajen fasaha da balaga. Mu'jiza kuma ta ɓangaren shi karan kanshi baya jin wannan yaran. To da waɗannan abubuwa guda biyu za su haɗu na wannan mu'jiza ɗin, ijazul qira'ul tsabar ƙin karɓar gaskiya, wanda gashi wanda ya zo da shi baka cewa lallai wannan abu wahayi ne da wurin Allah, domin kamar mutum ne baya jin turanci, bai ma taɓa karanta shi ba, bai san shi ba, sai a jera turanci, kaga dole a yi mamaki. Ko mutumin da baya Hausa, bai taɓa karanta ta ba, bai taɓa sanin ta ba, sai a ji kuma yana Hausa, dole akwai wani abin da ya zo ya sanya mai wannan yaren. Idan a yanzu ne sai a ce to aljani ya game da shi wanda yake jin wannan yare, dan haka yake yin wannan yaren, ba shi ba ne. Yana cikin alamun da ake gane aljani yana shiga jikin mutum, ka ji mutumin yana yaren da bai iya ba, kuma aljanin ya zo yana aji mutumin yana wannan yaren. To Allah ya ce da za mu saukar da alkur'ani ga mutumin da baya magana da larabci aslan, ya zo ya karanta musu shi da larabcin shi su ji, to da ba za su yi imani ba. Haka wasu daga cikin malaman tafsiri suka fassara wannan aya. Wasu kuma sun fassara cewa walau nazzalnahu, da mun saukar da alqur'ani ala ba'd al-a'jami, akan wasu daga cikin waɗanda ba ma mutane ba, wanda ba su da hankali, suka ce kamar dabba ce, yau ga dabba an saukar da wannan alqur'ani gare su, su aka saukar wa alqur'ani. Ma'ana ana nufin su dabbobin su aka aiko manzon Allah ya karanta musu alqur'ani, su aka saukar wa da alqur'ani a matsayin su yi aiki da shi. To da za a saukar da shi ga irin waɗannan, fa qara'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya karanta wa dabbobi wannan littafin. To da abin da yake sananne, ma kanu bihi mu'minin, ba za su yi imani da shi ba, domin dabba ba ta da hankali, ba ta san ma me ake faɗa ba. To waɗannan mutane, inhum illa kal an'ami bal hum adall, su ma waɗannan kamar dabbobin suke. Gashi qur'anin ya sauka ana karanta musu, amma yadda ake karanta wa dabbobi suka yin imani, to su ma ba za su imani ba. Wasu sun fassara wannan ayar da haka, amma wannan fassara tana da rauni. Fassara farko ta fi ƙarfi, kamar yadda Imam al-Alusi ya ce wala yakhfa ma fihi, wannan fassara abin da ke cikinta ba zai buyu ba, ma'ana ba za ta zama karɓaɓɓiya ba. Wasu ka ce abin da ake nufi, walau nazzalnahu, da mun saukar da wannan alqur'ani ala ba'd al-a'jamiyyin, ga wasu daga cikin waɗanda ba Laraba, ma'ana mun saukar da shi da wani yare ba larabci ba, aka saukarwa da wani mutum wanda ba larabci ba, sai wannan mutumin ya zo ya karanta musu, faqara'ahu alaihim, ya karanta musu alqur'ani amma ba da larabci ba, ya sauka da Hausa ko Turanci ko Jamusanci ko wani yare daban. Sai Allah ce ma kanu bihi mu'minin, ba za su yi imani ba, dan za su ce ai ba ma ganewa, ba mu san me ake karanta Qur'ani. Su ji yana karanta shi, gashi shi baya jan larabci kuma yana karanta larabcin da yake an ga ya gagari waɗanda suka gwanance a larabci, da ba za su yi imani ba saboda tsabar girman kai. Wasu kuma suka ce a'a, da za mu saukar da wannan alqur'ani ya zama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta waɗannan mutane waɗanda su ajamawa ne, da ba za su yi imani ba. Amma fassarar da muka ambata ta farko ita ta fi ƙarfi, domin abin da ake so a nuna a nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daina samun kansa cikin damuwa, damuwar da take sanya shi yana baƙin ciki, kamar yadda farkon aya ya fara bayani. Wannan damuwar da ka gani suna yi, wannan karyatawar ɗabi'a ce, haka Allah ya halice su da wannan. Da haka da duk yadda alqur'ani zai zo ba za su yi imani ba. Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, Allah ya ce da za mu saukar musu da mala'iku, wa kallamahumul mauta, matattu su tashi suna magana, suna cewa abin da manzo da shi gaskiya ne, abin da qur'ani ya zo da shi gaskiya ne, ga mala'iku sun sauka, ga matattu sun tashi, wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, Allah ya ce mu tara musu komai gashi nan ga daga suna gani a gaban su, ma kanu li yu'minu, ba za su yi imani ba, illa an yasha Allah, sai dai idan Allah madaukakin sarki ya so. Dan haka waɗannan Allah ya riga ya rubuta musu halaka, Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, wanda kalmar Ubangijinka ta tabbata akan su ba sa yin imani, walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Ko da kowace irin aya za ta zo har sai sun ga azaba mai raɗaɗi, lokacin kuma za su yi imani, kuma imanin ba zai amfani ba. Don haka su ma waɗannan duk irin abin da zai zo ba za su yi imani ba, ko da ya za a zo musu da Alƙur'ani ba za su yi imani ba. Sai Allah ya ce mai.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون.
Na'am, Allah ya ce kazalik, haka lamarin yake. Salaknahu fi qulubil mujrimin, haka nan muka sanya shi cikin zukatan masu laifi waɗanda suke kafirai. La yu'minuna bihi, ba sa yin imani da shi, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Fa ya'tiyahum baghtatan, sai azabar ta zo musu baghtatan fuj'atan wa hum la yash'urun, alhali ba sa ji, ba su sani ba, baghtatan azabar za ta zo. Fa yaqulu, sai su ce hal nahnu munzarun, shin mu yanzu za a jinkirta mana? Anan Allah madaukakin sarki yana cewa kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Imam al-Alusi cikin tafsirin shi yana cewa in ka kalli jerin yadda a siyakin ya taho, da ana magana ne kan abin da ya shafi Alqur'ani, domin tun daga faɗin Allah madaukakin sarki a wa innahu latanzilu rabbil alamin, kaga innahu alqur'ani ake nufi, nazala bihi ar-ruhul amin, bihi qur'ani ake nufi. Sannan ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin, sai Allah ce wa innahu, shine alqur'ani, la fi zuburil awwalin awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu, shi ma nan ana nufin alqur'ani, ulama'u bani Isra'il walau nazzalnahu, kaga nan ma damirin yana nufin alqur'ani, ala ba'd al-ajamin fa qara'ahu, nan ma damirin hu yana nufin alqur'ani, ma kanu bihi, shi ma yana nufin alqur'ani. Dan haka faɗin Allah kazalika salaknahu, shi ma wannan damirin sai zama alqur'ani ake nufi. Ma'ana haka nan salaknahu, muka sanya shi wannan alqur'ani din, ai muka shigar da shi fi qulubil mujrimin, a cikin zukatan waɗannan mutane masu laifi. Ma'ana sai zama abin da ake nufi wannan alqur'ani da fasaha shi da abin da ya kunsa da abin da yake tattare da shi, haka muka sanya shi cikin zukatan waɗannan mutane kasantar su imani. Gashi mun sanya shi a cikin zukatansu, amma Allah ce la yu'minuna bihi, ba sa yin imani da shi. Duk da gashi Allah ya sanya musu shi a cikin zukata, ma'ana ga alqur'anin sun fahimci ma'anonin shi, sun san fasahar alqur'anin, sun san cewa ya fi ƙarfin mutum ya zo da shi. Domin dukkan Laraba da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi imanin alqur'ani ba maganar mutum ba ce. Ko da a zahiri sun ce sihiri ne, ko da a zahiri sun ce waƙa ne, ko da a zahiri sun ce manzon Allah ne ya kirkira, ko da a zahiri sun ce tatsuniyoyin mutanen farko ne, amma zukatansu sun san ƙarya suke yi. Sun san wannan alƙur'ani ya fi ƙarfin mutum, tun da gashi an ƙalubalance sun kasa zuwa da shi. To Allah ya ce mun sanya shi da fahimtar shi da komai da wannan da abin da aka sanya, ga kuma bishara da aka yi wa innahu lafi zuburil awwalin. Duk da wannan abu amma la yu'minuna bihi, ba sa yin imani da shi hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai radadi. Ma'ana duk waɗannan abubuwa da suke tattare alqur'ani ba sa sun yi imani ba. Haka Imam al-Alusi rahimahullahu ta'ala ya fassara wannan aya, ya ce domin in mun kalli duka damirin za mu ga akan alqur'ani ake magana. Amma wasu daga cikin malaman tafsiri irin su Ibn Kasir da sauran suka ce kazalika salaknahu, haka nan muka sanya shi, suka ce damir ɗin nan zai koma zuwa ga waccan ƙaryatawar da Allah ya magana cewa ma kanu bihi mu'minin, ba za su yi imani da shi ba. Wannan rashin imani kazalika salaknahu, haka muka sanya shi, shi wannan rashin imanin da alqur'ani, fi qulubil mujrimin, cikin zukatan waɗannan kafirai masu laifi.
A nan sai aka fito da sifarsu ta al-ijram, ta yin laifi. Aka ce ba a ce fi qulubihim ba, sai aka ce fi qulubil mujrimin, cikin zukatan waɗannan masu laifi haka muka sanya wannan alqur'ani din. Dan haka suka taho su ma suka tafi akan wannan naƙi da gaba, la yu'minuna bihi, ba za su yi imani da shi ba, ba sa yin imani da shi. Ma'ana ayar tana nuna tun fil azal dama Allah bai rubuta musu shiriya ba, batattu ne. Dan haka wannan abu yana nan tare da su, ba za su yi imani ba hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. A lokacin za su yi imani, imani kuma ba zai amfani ba. Duk wanda zai yi imani bayan azaba ta sauka, azaban nan ta duniya ko ta lahira. Wasu malamai sun fassara al'azab al'alim a nan suna nufin azabar duniya, kamar yadda muka ga Allah ya halakar da waɗancan mutane, to in sun ga irin wannan za su yi imani. Wasu ka ce azaba ta lahira ake nufi. To duk wanda zai imani bayan azaba ta zo, bayan halaka ta zo, wannan imani ba zai amfani ba. Shine Allah yake cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Lokacin da wani sashi na ayoyin Ubangijinka zai zo, to babu wata rai da imanin ta zai mata amfani wadda bata yi imani ba. Yanzu nan da muke zaune, da lokacin alkiyama yayi, rana ta bullo daga mafaɗarta, an rufe ƙofar tuba. Duk wanda zai daga hannu ya tuba a lokacin Allah ba zai karɓa ba, ƙofar ta rufe. Ko kuma yayin da mutum ya zo mutuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana karɓar tuban bawa malam yughargir, matuƙar bai zo gargara ba. Da zarar mutum ya zo mutuwa, yayi ido bi da mala'ikan mutuwa, yana kan gadon mutuwa, ko ya tuba, tuban ba zai masa amfani ba. Allah ya ce yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum wa lahumul la'nata wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Allah ya ce ranar da azzalimai za su zo, wani uzuri da duk abin da za su faɗa ba zai musu amfani ba. Da haka su ma waɗannan yayin da za su ga wannan azaba ɗin ba za ta yi musu amfani ba. Sai Allah ya gaya mana ya azaba za ta zo. Fayatiyahum baghtatan, azaba za ta zo musu fuja'atan baghtatan. Idan ta duniya ce za ta zo musu yayin da ba sa zato, sai kurin su waye gari ga azaba. A jiya da muka karanta kissar Annabi Shu'aib, ai za ka ga su neman ma gurin fakewa suke, suna tunanin cewa yanzu za su shiga inuwa, suna cikin zafi, sai aka waye gari ya zama azaba ne. To haka kamun Allah yake. In Allah ya tashi kama mutum sai ya kama shi lokacin da baya zato. Shi yasa ba a amincewa da makarullah. Kada mutum ya amince ce ni dan aljanna ne, dan haka da abin da za a ce shi ba wani abin da yake tsoro, in mutum wannan ya ɓace. A'a, so ake ka zama bainal khawfi war raja, kana fata kana tsoro. Idan ka kalli imani, ka kalli musulunci, ka kalli karatun alkur'ani, ka kalli ayyukan ibada, sai ka ji kana fatan shiga aljanna, kana wa kanka kyakkyawan fata. In ka kalli wasu abubuwa na laifuka da ɗabi'a da gaza ta ɗan adam, sai ka ji kana tsoron Allah. Bainal khawfi war raja'i, haka ake son mutum ya zama. Amma idan mutum ya zama tsabar kurin imani da sallamawa ta sa kurin yake ganin shi kansa dan aljanna ne, to wannan ya bace. Man abada Allah bil hubbi wahdahu fa huwa zindiq. Duk wanda zai bauta wa Allah da tsabar su, ma'ana cewa ni dan gata ne, Allah ba zai mun azaba ba, ai ni dan aljanna ne, ai aljanna ta mu ce, mu ne masu bayarwa, to zindiki mutum yake zama. Shine za ga mutum baya sallah, baya kiyaye abin da Allah ya hana, kuma yana cewa shi dan aljanna ne, har yana ba da aljanna. Saboda tsabar zindiƙanci wannan ya bace. Kamar yadda ba a san mutum ya bauta wa Allah bil khawfi wahdahu, tsoro kadai. Man abada Allah bil khawfi wahdahu fa huwa haruriyyun. Wanda zai bauta wa Allah da tsabar tsoro, me ake nufi da tsabar tsoro? Kullum ya dinga ganin shi dan wuta ne, yana yin sallah ba, yana azumi, amma kullum shi baya hangen zai samu rahmar Ubangiji, to wannan ya zama khawariji. Ba maganar rahma, ba maganar sauƙi, wannan kuskure ne. Abinda ake so ka bauta wa Allah bil hubbi wal khawfi war raja. Kana son Allah, kana fatan rahmar Ubangiji, kana tsoron azabar Ubangiji. Idan ana karanta 'yan aljanna da ni'imominsu, ka ji cewa in Allah da kana cikin wannan, kana addu'a, kana Allah sanya ni cikin su. Idan an zo ana karanta azaba da 'yan wuta da abin da ke ciki, ka ji kana tsoron kada ka fada wannan, kana tsoron Allah, kai kuka, ka zubar da hawaye, ka ƙara kusanci zuwa ga Allah. To wannan shine abin da ake son mutum ya zama a kai. Amma idan mutum ya zama a'a shi yana ganin cewa ai shi kenan ya aminta, to wannan akwai matsala. Gashi Allah ce fa ya'tiyahum bakta wa hum la yash'urun.
Ma'ana ba sa ma ji, ba sa ashu'ur shine ji irin na jiki. Shu'ur ji a jiki, ba irin ji na kunne ba. Akwai ji na kunne shine as-sama, amma ash-shu'ur jin da mutum zai, mutum ya ce kai, ni a jikina fa ina jin kaza zai faru, ni a jikina ba na jin kaza, ni yau. To irin wannan shu'urin ma ba sa ji, haka wannan azaba za ta zo musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yumli lil zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yana jinkirtawa azzalimi har lokacin da zai kama shi ba zai iya kucewa ba. Shi yasa sai ga wani yana ta zalunci, Allah ya ƙyale shi, yana ta banna, yana ta kafirci, yana ta kaza, Allah ya ƙyale shi. Jinkiri ne Allah yake mai dan lokacin azabar da za ta zo mai, to za ta zo mai baktatan. To idan azabar ta zo, fa yaqulu, sai ka ji waɗannan mutane suna cewa hal nahnu munzarun, wai ku yanzu za a dan jinkirta mana? Suna cikin nadama, suna faɗan wannan da nadama cewa za a jinkirta mana, ina ma za a jinkirta mana. Yayin da azabar ta zo suka fara ganin alamunta, ko bayan azabar ta zo, sai ka ji suna neman jinkiri. Shine Allah ce wa anzirin nasa yawma yatihimul azab, kai wa mutane gargaɗi ranar da azaba za ta zo musu. Fa yaqulu allazina zalamu, waɗanda suke zalunci kamar kafirai kenan, sai su ce rabbana akhirna ila ajalin qarib, Allah jinkirta mana zuwa ɗan lokaci kaɗan, nujib da'awataka wa nattabi'ur rusul. Allah za mu amsa kiranka, wa nattabi'ur rusul, kuma za mu manzanni. In azaba ta zo, ba wani kafiri, kamar yadda hadisi ya nuna, ba wani kafiri da zai mutu face sai ya yi burin ina ma zan mumini. Daga zarar lokacin da mutuwa ta zo, mala'ika ya zo, Allah kaɗai ya san me yake ji, amma daga cikin abin da yake ji akwai burin ina ma shi musulmi ne. Haka nan ranar tashin alkiyama za su dinga cewa ya Ubangiji a da mu, za mu aikata, amma Allah ce walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakazibun. Da za a dawo da su, ɗabi'a ta ɗan adam, saboda ba su da rabo sai sun koma kan abin da suke kai. Dan haka a nan za su ce rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Sai Allah ya ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Ashe ba kun yi rantsuwa ba da can kun ce ba za ku kushe ba, ba mutuwa, kuma an mutu ba wani abu, ai da haka kuka faɗa, yanzu kuma ke cewa a dawo da ku. To a lokacin babu abin da zai amfane su. A wani gurin Allah ce falamma ra'u ba'sana, da suka ga azaban mu da tsananin mu, qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Suka ce mun yi imani da Allah shi kadai, mun kafirce wa abin da muke wa shirka. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana, imanin ba zai amfane su ba yayin da suka ga azabar Allah. Da haka wannan jan kunne ne da gargaɗi gare mu da mutuba, mu ƙara kusantar Allah tun gabanin wannan lokaci ya zo. Lokaci ne am gamamme da kuma lokaci keɓantacce. Keɓantaccen lokaci shine lokacin da kowa zai mutu. Da zarar mutuwa ta zo, shi kenan mutum kuma an rufe mai ƙofa, ba wani abu, abin da ya shi kenan zai je tarar. In khairan fa khairan, in alkhairi ne alkhairi, in kishiyarsa ne kishiyarsa. To tun gabanin wannan rufe ƙofar ya zo, mutum ya ƙoƙari wa kansa aiki na ƙwarai. Shi yasa alamu ne na rashin dacewa mutum ya dinga yin taswifi. Abin da ake kira taswifi, cewa zan yi, zan yi. Yanzu wani da aka fara Ramadan har yanzu bai yi tarawihi ba, kullum yana cewa gobe zan yi. An sha ruwa sai ce ka yau na gaji, gobe zan yi. Yana gobe zai yi, sai kaga Ramadan ɗin ya zo ya wuce. In ba Allah ya kaddara zai sake riska ba, shi kenan ya tafi. Yana ta cewa zan yi, zai yi, taswifi kenan. To ba a san mutum ya zama yana wannan. Bal magabata na cewa duk aikin yau kada ka jinkirta shi gobe, dan gobe da nata za ta zo. Da haka yau ɗin nan da ta zo, yi ƙoƙari ka yi abin da za ka iya yi. Ka yi ƙoƙari, in ba haka ba kana cewa zan yi, zan yi, sai ka ga yanzu nan lokaci ya zo ya wuce. To da haka ba a son irin wannan. To haka ma a babin addini, a babin addini gaggawa ake, musabaka ake yi. Sabiqu, Allah ya ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Shi yasa a ɓangaren addini ba isari, ɓangaren da'a ba cewa bari in fifita dan uwana. Ka zo zaka shiga sahun gaba, ya zo zaka shiga, ka ce a shige. Ana so ake ku yi musabaka. Yau ka zo ka shige, gobe shi in ya tashi ya ce kai, ni ma fa so nake in ƙoƙari in kamo yadda bayan Allah suke na kware, gobe ni zan zama a sahun farko. Yana ƙoƙarin ya kwaikwaya dan ya kai shi ma inda waɗannan suka kai. Shi ma kai kuma gobe kana ƙoƙarin kada ka dawo baya. Ba a isari a nan, ba ka cewa a nan bari in ƙyale shi, bari in ja baya. A'a, a nan musabaka ake yi.
Amma gurin abin da ya shafi duniya, to ba laifi ka fifita ɗan uwanka a kanka, ka ba shi kai ka haƙura. Ya ci kai ka zauna babu, ya sha kai baka sha ba. Amma a wajen addini ka yi gaba, kullum kai ƙoƙari ka zama kai ne a gaba. To don haka waɗannan mutane in wannan azaba ta zo za su dinga cewa hal nahnu munzarun, shin mu za a jinkirta mana kuwa? Ina ma a jinkirta mana? Suna yin nadama. Amma me abin ya faru? Allah ya ce afa bi azabina.
أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين.
Na'am, sai Allah ya ce afa bi azabina yasta'jilun, yanzu da azaban mu suke wa gaggawa. A fara'aita in matta'nahum sinin, me zaka ce, me ka gani idan muka jiyar da su daɗi sinin tsawon shekaru, sun maja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da ake musu alkawari sai ya zo musu. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, abin da aka jiyar da su daɗi ba zai wadatar musu da komai ba, bai wadatar da su komai ba. Wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha munzirun, Allah ya ce ba mu halaka wata alƙarya ba face tana da masu gargaɗi, zikira, masu tunatarwa da karantarwa. Wa ma kunna zalimin, Allah ya ce mu kasance azzalimai ba. Ma'ana waɗannan mutane da suka ƙi yin imani, suka tsaya suna ta ma'ana jan jiki har sai azaba mai raɗaɗi ta zo, sannan su dinga cewa ina ma za a jinkirta mana. To waɗannan mutane fa Allah ya ce mana su ne fa suke gaggawan neman azabar Ubangiji. Afa bi azabina yasta'jilun, ashe waɗannan ba su ne waɗanda suke neman gaggawar azaban mu ba. Kun ga mun karanta a baya suna cewa a saukar musu da wani yanki na azaba in abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Suna cewa Allah in gaskiya ne kai ka aiko wannan annabi, to a saukar mana da duwatsu daga sama, a waitina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Wani sa'in kuma suna cewa rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab, Allah ka gaggauta mana rabonmu na azaba tun gabanin ranar hisabi. Ba su ne suke yin wannan ba. To waɗannan masu irin wannan roƙo ai musu irin wannan azaba shine Allah yake mamaki kuma yake inkari. Ma'ana Allah yake musu inkari. Al-istifham huna nan lil inkar wat tahdid wat tawbih. Allah yana musu inkari cewa ba daidai ba ne mutum ya dinga cewa azaba ta zo, azaba ta zo. Allah ce afa bi azabina, yanzu da azaban mu yasta'jiluna suke yin gaggawa. Ana musu inkari cewa bai kamata su yi haka ba. Sai Allah ya ce to afara'aita in matta'nahum sinin. Allah ya ce me ka gani? Istifham ne, ma'ana ka ba da labari, me zaka ce idan muka jinkirta su, in matta'nahum, in muka ji yadda su daɗi, sinin, tsawon shekaru. Ma'ana a nan ana magana gare ka kai da kake karanta Alkur'ani, me kake gani masu cewa su azaba ta zo su kaza? Allah ce to a kaddara mun jiyar da su shekaru, daɗi na shekaru, sun maja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da aka yi musu alkawari na azabar ya zo, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, abin da ake jiyar da su daɗi a lokacin ma aghna anhum, ba zai wadatar da su komai ba. A nan ayoyin abin da suke gwadawa, duk irin daɗewar da mutum zai yi a duniya, da duk irin daɗin da zai sha, da duk irin abin da zai yi, in dai azaba za ta zo gaba, to wannan daɗin da zai na banza ne, ba abin jin daɗi ba ne, ba abin birgewa ba ne. Domin da za a ƙaddara a raya irin waɗannan mutane tsawon shekaru mai yawa, mu ɗauki shekarun da suka fi kowane shekaru yawa, a ce mutum ya yi su yana cikin jin daɗi. Wannan kamar yadda aya ta nuna, matta'anahum, mun ji yadda su daɗi, ba maganar talauci, ba maganar wahala, ba yunwa, ba ishirwa, ba rashi, an ba shi komai. Sinin, ya rayu shekaru, amma fa sun maja'ahum ma kanu yu'adu, abinda ake alkawartawa na azaba sai ya zo.
To abin da suka tara da jin daɗin ba zai wadatar da su komai ba. Kenan ayoyin na nuna mana ba jin daɗi ba ne jin daɗin da zai zo da ƙarshe ya ƙare da azaba. Shi sa Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kada kai kawon kafirai da jujjuyawarsu ya ruɗe ka. Kusan wasu na ruɗuwa da wannan. Wani zai ce to mu gashi muna sallah muna azumi, amma ga wahala ga talauci. Ƙasashen mu akwai talauci, ga sauro, ga rashin ruwa, ga rashin wuta, ga kaza. Amma ba America ɗin nan kafirai ne, amma ga su sai ka ji an ce America akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, suna cikin jin daɗi. Sai Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Saboda me? Mata'un qalil, jin daɗi ne kaɗan. Summa ma'awahum jahannam, sannan makomarsu wuta. To shine Allah yake a nan a ba su jin daɗin shekaru mai yawa, summa ja'ahum ma kanu yu'adun, abin da ake alƙawarta musu ya zo. To abin da ake jaddar su daɗi ba zai musu amfani ba. A nan kenan darasi ake nuna mana mu musulmai da duk irin wahalar da zaka gama da ita, in dai Allah ya yi ma dace na imani da musulunci, to ka yi haƙuri. Ɗan wani lokaci ne kankani. Duk irin jin daɗin da zaka kafiri maƙiyin Allah yana ciki, to kar ka damu, shi ma na lokaci ne kankani, ko da shekara nawa zai yi. Hadisi ya inganta daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah ce yu'ta bi an'umi ahli an-nar, za a zo da wanda yafi kowa jin ni'ima a cikin yan wuta. Ma'ana a nan duniya yafi kowa jin daɗi, kila ya rayu bai rashin lafiya ba, bai talauci ba, bai yi kaza ba, duk wata wahalar duniya babu a tare da shi, amma dan wuta ne. Ranar alkiyama sai a zo da shi, fa yusbaghu fin nari sibgha, sai a dan jefa shi cikin wuta, sai a ciro shi. Jefawa za a yi sai a ciro shi. Summa yuqal, sai a ce da shi yabna adam, ya kai dan adam, hal ra'aita khairan qat, ka taba ganin alkhairi? Ku duba fa ya fi kowa ni'ima. Sai a ce ka taba ganin alkhairi? Hal marra bika na'imun qat, ka taba ganin wata ni'ima ta wuce tare da kai? Fa yaqulu la wallahi ya rab, a'a ya Ubangiji. Saboda wannan wutar da aka sa shi aka fito da shi ta mantar da shi komai, dan jin daɗi ne da azaba ta zo ƙarshen shi. Wa yu'ta bi ashaddin nasi bu'san fid dunya, za a zo da wanda yafi kowa wahala a duniya, min ahlil janna, cikin yan aljanna. A duniya ya sha wahala, abin da duk ake kira wahala ya tashi a ciki. Fa yusbaghu sibghatan fil janna, sai a sanya shi cikin aljanna a fito da shi. Fa yuqalu la ya ibn adam, ce mai ya kai dan adam, hal ra'aita bu'san qat, ka taba ganin wahala tun da kake? Hal marra bika shiddatun qat, ka taba ganin tsanani a rayuwarka? Fa yaqulu la wallahi ya rab, a'a ya Ubangiji, ban taba gani ba. Ma marra bi bu'sun qattun wala ra'aytu shiddatan qat, ba wata wahala da wani tsanani da ya taba wuce min. Saboda me? Aljanna da aka sanya shi ya manta. Mafi ƙarancin yan aljanna, kamar yadda ya zo a hadisi cikin Sahihi Muslim, shine wanda yake da duniya kwatankwacin duniya ninki 10, shine mafi ƙarancin daraja a gidan aljanna. Zai zo, hadisi ya nuna shine ƙarshen ma wanda zai shiga aljanna daga cikin mutane. Dan a wuta yake mai laifi ne, yayin da azaba ta yi azaba ya hango wajen inda ba wuta, ce ya Allah a kai ni wajen can, na tuba, a tausaya min. Ya yi roƙo, sai a matsar da shi. Daga nan ya ce ba zai roƙi komai ba, yana matsa sai ya ga wani gurin da ya fi nan, sai ya roƙa. Har sai ya hango cikin aljanna ya ce ya Allah aka kai ni ba zan ƙara roƙa komai ba, na rufe ƙofa. Ana kai shi sai kuma ya ga inda ya fi nan, ce ya Allah a kai ni, sai a ce an baka wannan wa misluha wa misluha wa misluha, an baka da kwatankwacin wannan ninki 10, shine mafi ƙarancin mai daraja a cikin aljanna. Idan mutum ya shiga aljanna zai manta da duk wata wahala. Iya wahalar mumini ta duniya ce. Shi yasa manzo Allah ce shi mumini ya mutu bi araqil jabin, yana mutuwa da gumin goshi. Cikin fassarar da malamai suke wa hadisin, yana mutuwa kan wajen nema da ibada, gashi ya azumi, ya je kasuwa, ya yi da ko ya yi kaza, ya faɗi nan, ya tashi can, ya yi rashin lafiya, haka zai zo ya mutu. Haka mumini yake mutuwa. Amma da zarar ya mutu ya samu ni'ima, shikenan duk wannan abu ya wuce. Shi kuma kafiri bil aksi, a nan duniyar ne zai ji daɗi, za a buɗaɗa masa ya ji yalwa, amma in ya je lahira duk zai manta da wannan. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa waɗannan mutane sun maja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Duk jin daɗin da ake musu Ba zai wadatar da su komai ba, domin ran da dan wuta zai shiga wuta ba abin da zai amfane shi. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, yayin da zai gangara wuta dukiyarsa ba za ta amfanar da shi komai ba. Sai Allah madaukakin sarki ce wa ma ahlakna min qaryatin, babu wata alƙarya da muka halaka. In ka karanta tarihi, duk wata alƙarya da Allah ya halaka ta, Allah bai halaka ta ba illa laha munzirun, face tana da masu gargaɗi. Ba wasu waɗanda Allah ya halaka sai da Allah ya aiko masu gargaɗi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ce ba ma yin azaba sai mun aiko da dan aiki. Wannan kuma rahma ce da jin kai na Ubangiji, domin mu bayinsa ne. Kasancewar mu bayan Allah, duk abin da Allah ya tare da mu adalci ne. Duk abin da yake naka ne, to kana da damar kai abin da ga dama da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki in ya baka falala ce da gare shi, in bai baka ba adalci ne, domin nashi ne da komai. To Ubangiji yake cewa babu wata alƙarya face sai mun aiko mata da masu gargaɗi, manzanni. Haka yanzu duk mun karanta a nan, Annabi Nuhu sai da aka aika shi ga mutanen shi, Annabi Shu'aib, Annabi Salih, Annabi Hud, Annabi Lut, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, duka sai da aka aika su ga mutanensu. Haka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'asa fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina. Allah ya ce ba ma halaka wata alƙarya, Ubangijinka baya halaka wata alƙarya sai ya aika musu da mai gargaɗi, yana karanta musu ayoyin Ubangiji. Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Ba ma halaka alƙarya face sai mutanen cikin ta suna azzalimai. To da wannan ne idan suka saba sai a halaka su. Shi sa Allah ce zikira. Ma'ana a nan kalmar zikira malamai sun yi ma'ana saɓani wajen i'rabinta. Zikira wasu suka ce khabar ne na mubtada mazu, sai zama hazihi zikira, wannan tunatarwa ce. Hazihi din lamirin fasli ne fi mahallin raf'i mubtada, zikira kuma khabar, sai zama an ambaci khabar an goge mubtada. Zikira ai hazihi zikira, zikira din sai zama fi mahallin raf'i, tana mahallin rufa'a ne. Sai zama hazihi zikira, wannan duk abin da ya gabata da abin da muka karanta gargaɗi ne da tunatarwa da wa'azi. Wasu suka ce zikira din mansub ne, ta zama ta zo na ba'anil mutlaq, ta zo ta zama tana madadin al-maf'ulul mutlaq, sai zama na ma'ana abin da yake a nan sai zama munziruna din, daga nan zikira din ta zo ta zama maf'ulul mutlaq nashi. Ai inzar wa zikira mutaqaribani, suna da kusa da juna, da al-inzar da nazara da zakara. Dan haka a nan sai wannan ta zama madadin wannan, sai zama babu wata alƙarya da muka halaka face tana da masu gargaɗi, zikiran gargaɗi, waɗanda suke yin gargaɗi mai sunan gargaɗi, ko kuma ta zama maf'ulin li ajlihi, ai munziruna, muna aika masu gargaɗi min ajli zikira, don su yi tunatarwa. Da haka duka wannan irabi malamai sun yi dangane da wannan kalma. Allah ce wa ma kunna zalimin, Allah ce ba zalimai ba ne mu. Ubangiji ya ma'ana Ubangiji madaukakin sarki bai sifatu da zalunci ba, sai ba zalunci ta kori daga Allah madaukakin sarki. Allah ya sifatu da adalci, duk abin da ga Allah ya babu zalunci a ciki. Duk waɗancan alƙaryu su suka jawo abin da aka halakar da su, Ubangiji bai zalunce su ba, kuma Ubangiji baya zalunci. Daga nan sai Allah ya ce me?
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون.
Na'am, daga nan sai aka dawo bayani dai dangane da Alƙur'ani da ake ta magana waɗancan sun ƙi yin imani, yadda za a yi saukar da shi, duk irin bayanin da za a yi ba za su yi imani ba. Sai Allah ya sake dawo da maganar yaban Alƙur'ani da tsarkake Alƙur'ani. Ba suna cewa Alƙur'ani tatsuniyoyin mutanen farko ba ne, ba suna cewa Alƙur'ani wasu ne suka zo suka karanta manzon Allah ba, bal ma har suna da awar cewa kamar ma shedan ne, shedanu ne suke zuwan mai da shi. Sai Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, shaytanu ba saukar da Alqur'ani ba, saukar da shi ba. Wa ma yanbaghi lahum, bai ma dace da su ba, ba ma zai taɓa yiwa dangane da su ba. Wa ma yastati'una, ba za ma su iya ba. Innahum, haƙiƙa su, ani sam'i, dangane da satar ji, la ma'azulun, an nisantar da su.
Ma'ana Alqur'ani ma tanazzalat bihi shayatin, ba shedanu suka saukar da shi ba. Ba yadda za a yi shedan ya iya zuwa da Alqur'ani. Bana an karanta Alqur'ani ma shedan guduwa yake, baya zama a gurin. Shi yasa Allah ce wa ma yanbaghi lahu, bai ma dace da su ba. Dan haka magana cewa a manzan Allah wannan Alqur'ani shedanu suka zo mai da shi, Allah ce a'a, ai shedanu ba zai yi su zo da Alqur'ani ba. Dan Alqur'ani gaskiya ne, Alqur'ani haske ne, Alqur'ani shiriya ne, Alqur'ani ma'ana wani rahama ce daga wajen Ubangiji. Su ma shedanu ba sa zuwa da wannan. Alqur'ani babu banna a cikin shi. Shi yasa Allah ce wa ma yanbaghi lahum, bai ma dace da su ba, ai laisu ahlan lahu, su ba su ma dace da Alqur'ani ba, bai dace da su ba, ba zai iya su sauka da shi ba. Dan Alqur'ani yana kira zuwa dukkan alkhairi, su kuma shedanu suna kira zuwa ga sharri. To ta ya za su zo da Alqur'ani? Wa ma yastati'un, ba ma za su iya zuwa ba da shi. A nan za mu ga abubuwa ne Allah ya jera. Na farko, Allah ya kore saukar da Alkur'ani daga shedanu, Allah ya kore. Sannan abu na biyu, sai Allah ya kore cancantar su, ba dace wasu da Alkur'ani, ba su ma dace da shi ba. Sannan kuma sai aka zo aka yi magana kuma ba za ma su iya ba. In ma ana kaddarawa za zo da wani abu, to ba za su iya zuwa da Alkur'ani ba. Alkur'ani ya fi ƙarfin shedanu. Shi yasa duk inda shedanci yake za ga Alkur'ani baya gurin. Duk inda Alkur'ani yake za ga shedanci baya gurin. In dai ana karanta Alkur'ani karatu mai kyau, to za ga zai kori shedancin da yake gurin. Hatta shedanu irin na aljanu da suke shedanci, Alkur'ani korarsu yake. Ai daga nan aka samu ruƙuya da ake yi, mara lafiya ai mai ruƙuya ya warke in aljani ya taba shi. Aljani yana taba mutum, wannan shine magana mafi inganci. Malamai duk sun tabbatar da wannan. Sannan waƙi a aikace ma ya tabbata, aljani yana iya shafar mutum, ya iya juya mai hankali ta hanyar juya masa ƙwaƙwalwa, domin zai iya zuwa masa da wasu abubuwa ya zama mutum yana gani sai ya zama ya ruɗe, kamar wanda suke haukatarwa, ai zuwa suke suna tunzura shi, yana zuwa yi wani abu. Kuma manzon Allah ya gaya mana cewa shedan yajri min ibn adama majrad dam, yana bin jikin jini inda jini yake bi, haka yake tafiya a cikin jikin mutum. Dan haka Allah ya ba su wannan dama ta irin wannan ta haɗuwa da mutum. Idan suka haɗu da mutum, to zai game da abubuwa kala-kala. To daga cikin babban abin da ke maganin wannan shedanin shine Alƙur'ani. In aka karanta Alƙur'ani sai ya kore su, domin shedanu ba sa haɗuwa da Alƙur'ani a guri ɗaya. Wannan Allah ya tabbatar, kuma abin da yake na waƙi ya tabbata. Imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala yana faɗar cikin tafsirin shi, lokacin da ya zo yana tafsirin faɗin Allah madaukakin sarki, idan mutum ya karanta idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bihi hijaban, haka ayat take, hijaban mastura. To Allah ya ce idan karanta Alqur'ani sai mu sanya hijabi tsakaninka da waɗanda ba su yi imani da shi ba, sai ya zama kariya. Imam al-Qurtubi ya zo zai wuce, zai tsallaka wani guri, ga arna ba musulmai ba ne a lokacin, kuma duk wani wanda suka kama musulmi azabtar da shi suke. Sai ya kama karanta Alqur'ani, sai ya zo ya wuce har ya tsallaka, ba su gan shi ba, ya tsallaka boda ya shiga inda zai shi, ba su gan shi ba. Yana karanta Alqur'ani, Allah ya makantar da su. Da haka shi yana maganin shedanin mutane da na aljanu gaba ɗaya. Yanzu yadda muke karanta tafsiri muna yin nan, to duk wani wanda yake mai shedanci ba zai zo nan ba. Idan yanzu ya zo ya zauna, to sai ga kuma ba zai zo da shedancin ba, ba zai tasiri a nan ba, saboda Alqur'ani shiriya ne. To don haka Allah ya ce bai ma dace da su ba, shedanu ba za su yi zuwa da shi ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana ba da labarin irin abin da 'yan tsubbu da masu hulɗa da shedanu suke na rufa ido. Za ga mutum ya zo kasuwa sai ya je wasu abubuwa, a zahiri mutane na ganin kamar wani abu yake na ban mamaki, amma a hakikanin gaskiya rufa ido ne daga shedanu. Irin mutum ya zo da jaki ya ce zai shiga cikin jakin ya bullo ta dubura, zai shiga ta baki ya fito ta dubura, alhali ƙarƙashin jakin yake fita ya fito ta tsakanin ƙafafun shi. To amma shedanu sun rufe idan mutanen. Ko ga mutum ya zo ya ce shi tashi yake, a ga yayi tsalle sai a ga ya tsaya cak, ba komai da ya riƙe shi. Nan ku aljanu ne da shedanu, rufa ido ne. To Ibnu Taymiya yana faɗan irin waɗannan, in za a karanta Qur'ani yayin da suke wannan, in dai za a samu mutum na kware karanta Alqur'ani, sai an ga abin ya lalace, domin shedanun za su gudu. Shedanun guduwa za su yi, ana fara karanta Alqur'anin za su gudu.
Da haka shi kuma idan ya zo abin sai abin ya ƙi yiwuwa, domin me? An karanta Alqur'ani. To Allah ya ce wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i. Hakika su waɗannan shedanu dangane da ji la ma'azuluna, aban kiyayewa ne, aban nesantarwa ne. Abin da ya faru kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, shedanu na zuwa sama jin sata ji, sai wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani, su tafi can sama su jiyo irin abin da ake faɗa, irin maganganun mala'iku, sai su yo ƙasa, sai su gaya wa mutanensu. Shine sai ka ji boka ya ce ai nan da wata kaza ma kaza za a yi, ai ba da damana bana da za a yi za ta zo da kaza, za a yi kaza a ɓangare kaza. To irin wannan sata jin da suke juyowa, duk da aiko manzon Allah sai aka rufe sama. Sai Allah ya sanya tsaro a sama, aka rufe ta da mala'iku rub. Sannan aka sanya wasu taurari waɗanda ake jifan waɗannan shaidanu da su. Lokacin da aljanu suka tashi suka yi sama dan siyoji, suka je suka ga sama an rufe ta, ba damar shiga. Shine Allah ke ba mu labarin abin da suke faɗa: wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce mun nufi sama, muka je muka tafi sama, sai muka same ta muli'at, an cika ta, harasan, da masu gadi, shadidan, masu tsanani, wa shuhuba, da taurari masu wuta. Da suka ga wannan abu ya faru, sai suka ce lalle akwai abin da ke faruwa a bayan ƙasa. Wa anna la nadri a sharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce kai, ko dai sharri zai faru a bayan ƙasa da haka aka rufe sama, ko kuma wani alkhairi ne a bayan ƙasa zai faru, da haka mu kewaya. Sai suka rarrabu. Suna rarrabuwa lokacin kuma an fara yi wa manzon Allah wahayi. Har ma manzon Allah yayi wa'azi, wa'azin yayi ba a karɓi wa'azin ba, manzon Allah ya fita saboda damuwa, ya tafi bayan gari, ya je wani guri wadin Nakhla yana karanta Alqur'ani. Waɗanda suka keto suna neman me ya faru, wasu na zuwa sai suka ji manzon Allah na karanta Alqur'ani. Suna ji suka ce to ku dakata. Suka yi shiru, suka ce to wannan zance ya hana mu je sama mu jiyo abin da muke jiyowa. Shine Allah ya ce wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Daga nan da aka gama sai suka karɓa addini, suka koma suna yin gargaɗi. To shine a nan Allah yake cewa innahum, su waɗannan shedanu, ani sam'i, dangane da sataji da suke, la ma'azulun, an nesanta su, ba ma yadda za a yi su jiyo abin da yake cikin na Alqur'ani. Domin faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Duk wanda yanzu je ce bari zai je jiyo abin da ake faɗa na Alqur'ani, to zai taddaga a ma'ana tauraro mai tartsatsin wuta yana jiran shi, za a jefe shi da shi. Sai aka waye gari aka rufe wannan ƙofar, ba sa iya jiyowa, balantana su zo da Alqur'ani. Da haka Alqur'ani ya yi nisa daga shedanu, ya fi ƙarfin shedanu su zo da shi. Ba zancen shedanu ba ne, magana ce ta Allah Maɗaukakin sarki. A cikin wannan akwai girmama Alƙur'ani da nuna falalarsa da darajar shi da ɗaukakar shi, da cewa kuma wani abu ne da yake ya fi ƙarfin shedanu. Da haka duk mai son ya kuɓuta daga shedanu mutane da aljanu, to ya riƙe Alƙur'ani, ya karanta shi, ya iya karanta shi kuma ya aiki da shi. In yi wannan zai samu nisanta daga shedanu na mutane da kuma shedanu na aljanu, zai yi rayuwa mai kyau, ya je tadda sakamako mai kyau. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka sada mu da sakamako mai kyau. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka karɓa abin da muke gabatarwa, ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah madaukakin sarki, ka ji kan magabatanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah madaukakin sarki, ka yafe mana abubuwan da muke na kuskure. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Sai in Allah ya kai mu gobe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.